Assalamu alaikum. Da fatan kowa yana lafiya. So, kamar yadda mutane suke yawan tambaya na, ko kuma in ce kuma na fi yawan samu mutane na tambaya, "Fatima, ina kika samu ke an samu da Allah, ina kika samu HIV, aka yi kika samu?" Wasu na cewa Allah in dan ba su story time journey na game da HIV. To shi ne ce to bari in zo in dan baku da labari kaɗan ya aka yi na samu HIV, ina na samu HIV, ɗan dai labari haka a taƙaice. So ni dai na samu HIV a wurin namiji, a wurin namiji na samu HIV. Kamar yadda kowa ya sani, akwai hanyoyi da yawa da ake kamuwa da HIV da su, wasu a haife su da shi, wasu samu wurin maza ko kuma mata su samu, maza su samu wurin mata ko kuma mata su samu wurin maza. To ni gaskiya na samu wurin namiji ne. So a kowane lokaci da na yi mu'amala da wani mutum, irin mu'amala da soyayya, wanda gidanmu an san shi, an san tare na da shi sosai, duk da ba wai mun daɗe sosai da shi ba, saboda alaƙa na da shi duka bai wuce shekara 1 zuwa shekara 1.5 ba. Muka samu matsala, sai muka yi break up. So bancin mun rabu da shi, ni dai ban taɓa rashin lafiya ba, ban taɓa zazzaɓi ko ciwon kai ko ba wani alamun da HIV ya taɓa bayyana a tattare da ni. Abu ɗaya ne kawai dai na sani, ina rama. Kuma ko shi sai na alakanta shi da irin rashin cin abinci. Gidanmu ma haka aka ɗauka saboda ban cika son cin abinci ba. A lokacin a gidanmu ma gaskiya babu wani sani, amma ni na san a lokaci ina da damuwa. Ina da kamar in ce depression. Ina da dai damuwa dai haka. So sai na ci abin da ke damuna kenan. So ana nan ana nan ban yi rashin lafiya ba, sai wata buƙata ta taso wadda ya kamata in je asibiti in yi gwajin jini, in yi gwaje-gwaje dai haka, ba na gwajin jini kadai ba. Wanda ba wai rashin lafiya ba, a'a, normal dai abubuwa da kan iya tasowa ka je ka yi gwaji saboda wasu dalilai daban. Shikenan sai wannan gwajin da ya taso zan yi, ina ganin wata 3 zuwa wata 4 bayan na yi break up da mutumin da na yi alaƙa da shi daga baya. Da na je aka kai ni asibiti, sai na je Heart to Heart, ba ji na je Heart to Heart muka zauna dai muka yi irin normal abubuwan da ya kamata mu yi, suka min tambayoyi ko na son ɗansu abubuwa game da HIV, na ɗan gaya musu abin da na sani, su ma suka yi mini nasu bayani ɗin dai normal abubuwan da suke yi a Heart to Heart. So kuma shirya ne akan cewa test ɗina zai kan iya fitowa positive kuma kan iya fitowa negative. Suka dai shirya ne duk dai abin da dai ma dai ya fito, na ce okay, babu damuwa. Dan ce lab na aka ɗibi jini na, na jira ba tare da ɓata lokaci ba result ya fito, aka kira ni, "Fatima Abdullahi," aka bani takarda. Aka bani result na a hannun, ce in sake mai da shi Heart to Heart. Bayan an ce in je Heart to Heart, a hanya sai na kasa haƙuri. Duk da yake ni dai kun san wani lokaci idan mutum je test ɗin HIV irin kafin result ɗin ya fito mutum hankalin shi yana tashi, irin na cikin damuwa. Gaskiya ni ina yin ci ba zan iya a yanzu ni dai har a lokacin ba zan iya tunani da na ji ba. Gaskiya saboda ni tunanin da nake gaskiya kwata-kwata ina ganin bai ma shafi ɓangaren HIV ɗin ba, kawai kamar na yana dan damuwa na, yana ciwon damuwa na, akwai abubuwan da ke damuna a lokacin, tunani na ya fi ƙalaƙanta a wa'incan abubuwan da suke damuna. Ci maganan ma result ɗin ni dai ba wai wani damuna yayi ba, kawai dai ga nan dai ina da jiran result ɗin ya fito. So ina hanya kafin in je in kai ma in koma Heart to Heart a gaya mini results ɗina, kawai sai na buɗe takarda a hanya, na tsaya na buɗe, ina buɗewa kawai saboda kawai sai na je wurin HIV. Sai na ga HIV 1, sai na ga reactive, na ce ban gane ba. Na ga reactive, ana nufin kenan I'm HIV positive. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai sai na yi tsaye. Na ce to, me nika shirin gani yau? Abin gada naka ji ga mutane yau gashi ya zo gare ni. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce Wanda shi aka ce ma kalaji har gani. Wato HIV da aka faɗi, kanjamau ɗin da aka faɗi, yau ni adda shi. Shi kai, kai, anya kuwa gabaki ɗaya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci bai minti ɗaya ba, gabaki ɗaya duniya ta yi crash. Gabaki ɗaya completely. A lokacin ban ma tunanin, ina ganin kawai dai rayuwa ce kawai nake da numfashi kawai nake, amma ban tunanin akwai wani abu da ke amfani a cikin jikina. Da ƙyar na samu na taka na isa Heart Heart ɗin nan. Ina zuwa da same shi wanda ya bani takarda farko ya ce in ji. Ina zuwa na zauna kawai haki nake yi. Ban ma san, I'm not even thinking straight, ban ma san ma me nake ciki ba, ban ma kuma san me ma ya kamata in yi ba. Kawai sai an shi takarda, yana son ya bani haƙuri, irin yana son ya ringa shi. In ce dan da ban son in ji ni, kawai ka ƙyale ni, ka rabu da ni, kawai tafiya zan yi, ni gida nake so in tafi. Ta ce me ke faruwa ne? Me yasa hankalinki ya tashi? In ce na buɗe takarda ai na gani ina da HIV. Ce a to kwantar da hankalinki mana, kaza kaza kaza. Ce ban so in ji, yana son min bayani. Ce ban son in ji, ban son in ji komai. Kawai na anshi takarda na na fita. Ina fita ba ma jira a zo a ɗauke ni ba. Amma jira a zo a ɗauke ni ba. Kawai ina fita sai ga wani mai taxi ya zo, ya sauke wani da mutane a bayan shi, ya sauke na gaba. Kawai na shiga gaba. Aka fara tafiyan ci da inda zan ci. Ina shiga mota kamar an kunna rediyo. Kawai na fara ba direba labari. Kaji, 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 kaji. Ai da asibitin ki an yi mini gwaji an ce ina da HIV. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai fa tambaye ni ba. Kawai na fara ba shi labari. Ai kaza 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 kaza. Tun yana bani hankuri da mutanen cikin mota tun suna bani haƙuri har kowa ya shiru. Direba na kira mm mm mm. Na isa gida. Ina isa gida na zo na samu anti na. To lokacin da ma na zo wurin anti na, lokacin ma na samu ne kuka, ina zuwa kawai na faɗi zaune na sa kuka. Ce me ya faru? Na ce mata ai asibiti na je an ce ina da HIV za ka za ka za ka za ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ma ta sa kuka. Ina kika samu? Wa ya saka miki HIV? Ya aka yi kika samu HIV? Normal dai mutanen mu, normal tambayar da mutane suke yi kamar yadda kuke ta mun haka nan, to ko a gidan ma haka aka yi mun. Anti na wanda na gaya ma abin da fara tambaya na kenan, kawai sai na shiga kare kaina. Wallahi ni ban san kowa ba, ban taɓa mu'amala da kowa ba, ni ban taɓa sanin kowa ba in ba wani ba. Wallahi wani ne kaza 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 kaza. Tana kuka ina kuka. In dai ko wani ne ya miki wannan abin, wani ya ci amana, wani ya ci amana ki kaza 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 kaza. Ci ya ci amana ta, na yi ta kuka. Ita karan kanta bata san komai game da HIV, tana dai jin shi. Gwara ma ni na ɗan san wani abu game da HIV ɗin, amma a lokacin gaba ki ɗaya ni ban jin komai, ban ma san komai ba, kawai dai ga nan dai. Gani nake kamar mafarki nake. Ina fatan ma a ce ya zamanto mafarki. Me zaune. Abubuwa na ta zuwa cikin kaina. Ce shi kenan. Rayuwa na ya ƙare. Wannan mutumin ya cuce ni. Shi kenan. Ba zan cika bururruka na ba. Haka zan mutu a wulaƙance. Haka zan mutu a wulaƙance. Me a wulaƙance? Tunda duk mai ciwon HIV, mai ciwon ƙanjamau, sai ya rame, ya rame, ya rame tukuna kafin ya mutu. Haka na sa a cikin kaina. A tunanin da yake zuwa min kenan. Yanzu duk bururruka na kenan ga suna a gabana, ina ganin suna wucewa ɗaya bayan ɗaya, babu wanda zan cika. Ba zan zama model ɗin nan da nake so in zama ba. Tafiye-tafiye nan duk ba zan yi ba. Ci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ci ina ma a ce mafarki ne. Ina ma a ce kawai in ɓace kawai kamar iska, kamar magic, kawai in ɓace kowa ma ya huta. Ni karan kaina ma in manta ma me nake ciki. In na juya na juya na mazaya sai in ji eh ni ɗin ce dai ina nan. Kuma maganan nan dai ita akan ta ne ake, ina da HIV. Ci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah haka ka yi ni. Allah na gode ma. Mu je part 2.